Saka ido da rijista haɗi da horas da kamfanonin tsaro masu zaman kansu na ɗaya daga cikin haƙoƙan da suka rataya ga wuyan hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense. Domin tabbatar da hakan, reshen hukumar na jihar Zamfara ya shirya horo ga kamfanonin tsaro masu zaman kansu guda takwas da ke jihar domin inganta ƙwarewarsu. A ta bakin kwamandan hukumar na jihar Zamfara, Sani Mustapha, horon na da manufar inganta ayyukansu don gudanar da aiki yadda ya kamata. Ya yi kira gare su da su kasance ankare tare da kai rahoton duk wani motsi da ba su aminta da shi ba ga hukumomin tsaro don ɗaukar matakin da ya dace.
Ina kira ga mutane masu ɗaukan masu wannan masu gadi da irin buzu da sauransu, local mai gadi haka, da cewa su daina su da daidai da waɗannan mutanen, su za su ba su tsaro wanda ya cancanta, wanda yake duk abin da suka buƙata za su samu daga gare su.
Shugaban ƙungiyar kamfanonin tsaro da ke jihar, wanda sakataren ƙungiyar Mudassir Ilyasu ya wakilta, ya yaba ma hukumar bisa shirya horon, abinda ya bayyana cewa zai inganta ayyukan nasu.
Ina ƙara kira ga ita hukuma ta SCDC ta jihar Zamfara da ta ƙara ƙaimi wajen tursasa waɗanda ba su da license da su yi license. Shi zai sa ko ina a samu tsaro mai inganci.
Da suke tofa albarkacin bakin su, wasu daga cikin shugabannin kamfanonin tsaron sun bayyana horon a matsayin wani muhimmin ci gaba da zai inganta ƙwarewar jami'an su.
Dama shi in za ka sa mutum abu, ka ba shi ilimi. To don haka nan mun ga yiwuwar tunasar da su, ba su ilimi wanda za su yi mu'amala da wuraren da muke mu'amala da su, kamar kamfani, makaranta da gidajen mutane.
Da wannan ci gaban, ana sa ran horon zai inganta yanayin tsaron jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.